Wannan sirrin iya daren Juma'a ake aikata wannan sirrin. Ka hana idonka yau da daddare bacci, wallahi azim. Da safe sai Allah ya mallaka maka arzikin da baka taba tsammani ba. Da safe Allah zai baka nasaran da baka taba tsammani a rayuwanka za ka yi shi ba. Ba nasaran da zaka tunkari Allah da ya hana ka. Ina mai rabo? Wannan sirrin bamu da lokaci, a yi sharing saboda isar Annabi. A cire bakin ciki da hasada. Wanda yake son kasuwanta ya yawalta, wanda yake son Allah ya buɗa masa kofofin arziki, ga nafilan da ake yi na daren Juma'a. Allah ka ba mai rabo sa. Wannan nafilan kana gama ka daga hannunka, Allah ya amshi addu'anka kawai. Kowaye kai, sai ka ga hijaba akan wannan sirrin. Dan mutuncin Annabi, a cire bakin ciki kamar yadda aka kawo muku wannan sirrin. Ba mu da lokaci. Yau Alhamis, yau Alhamis, yau da daddare ake aikatawa. Ka samu mutum 50 kai sharing, ka yi wa Annabi kirari. Allah ya ba mu albarkacin sa duniya da lahira. Ayi wa Annabi salati. Wannan sirrin shine za ka yi alwala, ka tashi kai nafila raka biyu tak za ka yi, amma za ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa gairil maghdubi alaihim wala dhalin. Sayuwanka na farko za ka karanta 25. Idan ka dawo na biyu za ka karanta 25, ka samu kafa 50 Fatiha. Wannan iya su sun ishe ka a rayuwanka, ka ci gaba da harkokinka, ba abin da zai same ka, ba abin da zai toshe maka kofofin samunka. Allah ka ba mai rabo sa'a. Ina muku fatan alkhairi. Kana ganin wannan sirrin kawai ka ɗauka ka aikata. Ko kai ne shugaban masu kokonto, sai Allah ya baka hijaba. Wanda suke magana akan maganin ƙarfin maza, wannan maganin ƙarfin nan maza na guri na, in na baka, na rantsi da Allah, daga lokacin da ka sha minti 30 na baka, sai ka ji abunka ya motsa. Ko jifa aka yi aka kashe maka gaba, ko sanyi ne ya kashe maka gaba ya dawo haka, ko basir, dan Allah duk inda kake kai amfani da wannan maganin kokdin da na yi bayani, sai ka yi wa Allah godiya. Da gabanka zai zazzago yayi kato, ka dinga gamsar da iyalinka. Akwai wanda suke magana akan maganin abin nan, sabulun farin duguji, sabulun fatahi, sabulun jalebi, kofofin arziki su buɗe, taurari su buɗe. Ka ji an bincika aka ce taurarin kwane sun rufe, dan Allah ka yi amfani da wannan sabulun. Duk duniya ba wanda zai nuna maka kuɗi, kuɗinka ba zai taɓa karewa ba. Duk bukatanka za ka yi, ka dinga ba mutane, ba dai ka je a baka ba. Wannan sabulun, kai dan kasuwa ne, kana neman kuɗi, kuɗi yana lalacewa, ka yi wanka da shi. Daga rana ita yau kuɗi ba zai kara lalacewa ba. Ko me kake yi, ko kuma kana neman farin jini ne emergency, ko kai ja bani a duniya, sai ka yi farin jini, ka yi wanka da shi. Wanda yake da jifa yake son ya rabu, ko ya kai shekaru nawa, kan babbaka bakin mutane, safi, aljanu, dan Allah ka yi amfani da wannan sabulu. Duk wanda ya sake neman ka da ashari, ko uban waye ne shi a duniya, ba zai kwana lafiya ba, zai jefi kansa. Akwai wannan zoben mallakan duniya na, wannan zoben shi fa in ka sa abu a ranka fannin nasara, wannan abun kawai ka je ka neme shi. Idan zoben nan yana hannunka a cikin ruwan sanyi, Allah zai mallaka maka duk girmansa. Ko fannin siyasa ne kake so a baka wani mukami mai girma, ko fannin sarauta, ko fannin kasuwanci kake so Allah ya kai ka wani mataki, dan mutuncin Annabi ka mallake zobe kawai, kaga abin da zai ikon Allah. Daga lokacin da ka sa, zaka ga duniya ya canja. Wannan zoben balbalin bala'in masifa ta jirwa, sharin mutane, sace sace, ɗauke ɗauke, sharin ƙarfe, ko ƙarshen duniya kaje, Allah zai dawo kai gida lafiya lau, albarkacin Annabi. Wanda yake da hali, wanda yake da dama, ina bai baka shawara ka gaggauta ka je ka hada sabulu da zoben nan, kanka zaka taimaka da iyayenka da ƴan uwanka da abokananka. Mun yi bayani yadda ake hada a cikin profile, ka shiga ka saurara, ka ɗauka ka hada, ba bakin ciki. In za ka iya hadawa, kowa ya je ya hada. Wanda kuma ba za su iya hadawa ba, mana da hadide. Maganin ƙarfin maza kake so, ko hadidin sabulun farin luguji, ko ma zoben mallakan duniya, akwai number akan profile. Duk abin da kake so za a tura maka. Ka ɗauka ka yi kira direct ko kuma ka yi magana a WhatsApp, insha Allah za a tura maka. Ko kai dan kasuwa ne, kana son ka mallaki kwastomomin ka, iyayen gidanka, abokan aikinka, akwai hayakin da za ka yi amfani da shi kwana 3. Na rantse da zatin Allah, wannan hayakin idan ka yi amfani da shi, duk wanda kuka hada ido da shi ka mallake shi, sai ya zo ya maka ciniki ko a ina yake. Duk wanda ya maka ciniki kuma ka mallake shi, Allah zai daga darajar ka kan kasuwancin da kake. Wannan sirrin hayakin, ko 1000 kake juyawa a rayuwanka, sai Allah ya maida kai miliyoniya. Dan Allah ka yi amfani da shi. Idan mace ce tana neman mijin aure emergency, idan an fara maganan aurenki yana lalacewa, yana rushewa, jifa ne, bakin mutane, ido ne, ko kuma baki san meye ne mai ki lalata auren ba, ko iska, dan Allah ki amfani da wannan hayakin. Sati mai zuwa ke da kanki zaki kira, zaki ce an daura miki aure, albarkacin Annabi Muhammad. Duk abin da ake buƙata, idan ana buƙata wani abu emergency, ga number manager 070 70 90 90 39. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.